Wattaqullaha, ku tsare dokar Allah, ku ji tsoron Ubangiji, allazi tasaaluna bihi. Lafazin tasaaluna bihi akan karanta shi tasaaluna bihi, akan karanta shi tasaaluna bihi. Ma'ana ku ji tsoron Ubangiji wanda da shi kuke tambayar junanku wani abu. In ce da kai ba ni dan Allah, ko ka ce da ni ba ni dan Allah, ko ya ce da ita ko ta ce da shi ban dan Allah. Shine allazi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junanku da shi. Wal arham, kuma ku ji tsoron zamantakewa da ke tsakaninku, kar ku yanke ta, kar ta wargaje, kar ta karye, kar ta ɗaiɗaice. Lalle ku tsare ta ta yadda bata lalace ba, ta yadda bata wargaje ba. Idan mun karanta wal arhama da yawa mimun ɗin nan wato ainihin nasaba kenan, sai ya zanto lafazin al arhama an yi atafin sa ne akan lafazin jalala. Wattaqullaha, sannan wattaqul arhama, ku tsoraci Ubangiji kar ku keta dokarsa, sannan wattaqul arhama, ku kiyayi zamantakewa, kar ku bari ta lalace a tsakaninku, kar ku kashe zumunci, ku rayar da zumunci a tsakaninku da juna. An gane ku? Amma akwai qira'ar wal arhami, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, wato ku tsoraci Ubangiji wanda kuke tambayar junanku bihi da sunansa, cewa ba ni dan Allah, ba ni dan Allah, wal arhami, sannan kuma wanda kuma wato kuke tambayar junanku da shi, kuma kuke tambayar junanku bil arhami, da zamantakewa da ke tsakaninku. Za ka zo ka cewa wanka, wani tana zumuncin da ke tsakaninmu ka yi mun kaza. Ka cewa mahaifinka, wani tana matsayinka na mahaifina ya kamata ka yi mun kaza, ina da haƙƙi a kanka. Ko mahaifi ya cewa ɗansa, wani tana ni ɗanka ne, ina da haƙƙi a kanka na kaza, ya kamata ka yi mun kaza. Kana tunatar da shi zamantakewarka da shi, kasancewarsa wanka ko ƙaninka, kasancewarka ɗanka ko babanka, kasancewarka ɗanwa ko ɗan ƙani ko ɗan ƙanin baba ko ɗan ƙanin mahaifiya. Ma'ana dai kuna tambayar junanku, kukan yi wa juna kyauta a sakamakon zumunci. Ina fata an fahimta. Wannan idan mun ɗauki kira'ar wal arhami kenan, shine wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal.